Ya muka ɓata ƙasa babban dutse ya zama babu gudu, babu mara, babu kudu, babu kuɗi. Shara ɗan dama, ko ba sai ya ba da. Kura wannan kai, Galadima ya bi ya shigo har cikin gida. Akwai ɗaya, biyu, uku, akwai. Akwai. Kai, Bahago. Ɗaya, biyu, uku, akwai. Ɗaya, biyu, uku, akwai. Daga hannun An san da kan tura bara uban gida na kallo. Sardaunan matasa, shugaban matasa. Wohowa.
Amma ba mutum ne ce zai dan mana mu magana kawo yaro cikin mai hawa.
Zai da kuma ka gyara ne kai. Zai ga yana zai da na'am.
Bago. An ɗauke mai kuɗi. Kaga wanda ya zuciya nan ya ɗauko kiɗin, gashi nan tunda su sun kasa. Su suka kasa.
Wallahi.
Su sun kasa hawan kiɗin Jafar Kura, ga Shagon Mada nan shi rai ya ɓaci ya yi to.
Gaskiya ne, Aliko.
Ya shi ya hau kiɗin Jafar Kura.
Na gama ya canza. Na gama har zuciya. Ai, na ga idonsa ya canza.
To kun je gani. Shagon Mada ya ji kiɗin Jafar Kura.
Wallahi. Duk sauran madabatan Kudawan, Ali, sun kasa, magana ka gaskiya ne. Wallahi ga Shagon Madan nan ya fito kamar maransa a ɓace. Eh, wato kenan lokacin waɗansu babu waɗansu.
Gaskiya ne. Shi ya san ga lokacin su ba a daga yatsa a yi kiɗin. Wai Shagon Mada.
Yara ba za su iya ba.
Me yasa ka ce ba za su iya ba?
Ke ɗaukar kiɗan kura.
Me yasa ka ce ba za su iya ba?
Allah.
Wai me yasa ka ce ba za su iya ba?
Ai babu zuciya, babu da
To kai yanzu yadda aka kiɗin wannan Jafar Kura, kana ganin ko da za ka iya yin damba ne?
Wallahi ko da waye. Sai dai in zaburo ba hore. Ko in zaburo ƙasa ta shi abunta.
To Ali, ka dai ji abin da
Masu kallo, kun dai ji yadda ran Shagon Mada ya ɓaci saboda an yi kiɗin Jafar Kura, Kudawa sun yi zanne sun gaza tashi. Yana cikin riga ta ya fito ya zo shi ma ga nan wurin shi ya hau kiɗin, ko da wa zai iya yin damba ya ce, kamar yadda ku ji ga bakin shi. Allah za ka da shi.
To Ali, ai wannan abu sai dai mu ce dai ba maza, Allah ya sauke.
To ga dai damba nan an tace tsakanin Bahagon Autan Mamman da Garkuwan Dutse, kamar dai da kuke gani, dan bace wadda ba taɓa yin ta ba, amma yau gashi ta haɗu a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Wafin Iya Tiyata tsakanin Bahagon Autan Mamman da Garkuwan Dutse. Garkuwan Dutse na Autan Mamman yana taɓa karin Garkuwan Dutsen. Garkuwan Dutse sabon na kawo wannan Garkuwan Dutse, Bahagon Autan Mamman. An ba Autan Mamman, Garkuwan Dutse. Har yanzu ne ana kallon kallo cikin wannan turmi na farko da ake fafatawa a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Wafin Iya Tiyata, da bace tsakanin Bahago da Bahago.
Sai ga ma Alhaji Mandar.
Dan Galadima, jikan Galadima.
Mai anguwa.
Yana ji yana saurare.
Na yi golo.
Amana mai buhun.
Kan zuwa lo Galadima dan Galadima.
Jikan Galadima shawai, jikan Galadima shawai.
Na gode ma babba na ciyaman Lola da kare.
Na Alhaji Babangida.
Na Alhaji Tanko daraktan majina, na gode. Na gode ma shawara biya biya na kuda.
Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse yana so ya dafa Autan Mamman ɗin fa. Autan Mamman ba haka, Autan Mamman. Garkuwan Dutse ya leƙa lahira ya dawo, ya leƙa lahira ya dawo. Garkuwan Dutse. Garkuwan Dutse, ba haka, Autan Mamman. To ga dai dan bana an tace tsakanin Musulun Autan Ɗan Digiri, shine mai bakin wando da jahula saman kan shi da safa ga gwiwa ta kuma ga ƙahon shi. Garkuwar Yahaya Tarasa shi ma bakin gajeren wando da dada da kuma safa ga ƙafa ta guda. Garkuwar Yahaya Tarasa, Autan Ɗan Digiri. Ga dai dan nan. Autan Ɗan Digiri. Garkuwar Yahaya Tarasa ya tara kari sama. Autan Ɗan Digiri. Na Ɗan Digiri. Wallahi ya tada kari. Autan Ɗan Digiri. Na Ɗan Digiri. Na Yahayan Tarasa. Autan Ɗan Digiri ya tura hula, yaƙin za a yi. Nuna ɗan mutanen Keti. Autan Ɗan Digiri. Alhaji Siraja ya kuɗi Kaduna. Garkuwar Yahaya Tarasa. Alhaji Siraja ya kuɗi Kaduna. Ya haukari. Autan Ɗan Digiri. Na Ɗan Digiri. Garkuwar Yahaya Tarasa. Garkuwar Yahaya Tarasa. Autan Ɗan Digiri. Autan Ɗan Digiri. Na Ɗan Digiri. Autan Ɗan Digiri. Wallahi garkuwar Yahaya Tarasa. An yi tare. An yi tare. Hello? Amma alaikum salam. Wace magana? An je an sha ruwa, an dawo turmi na biyu. Tsakanin garkuwar Yayan Tarasa da Autan Ɗan Digiri. Nuna barana mutanen Keti. Na Ɗan Digiri mai dambe. Garkuwar Yayan Tarasa.
Ɗaya daga cikin mutanen da suke zuwa gidan na Ajafa suke yi wa 'yan dambe alheri da makaɗa kuma su kawo abin arziki. Wannan yana cikin sabon alheri ya samu. Ɗan soja an ba shi mota ɗaya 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 har guda huɗu yau. Abin da ba taɓa yi ba tarihin waƙa, babban ƙane na da Allah ta ba ɗan soja. Bari mu wannan eh ƙane na na da masoya. An ba shi motoci guda ɗaya ɗaya har guda huɗu. Ya kuma ce shi kuma ya kyautar babura guda uku. Amma na da ya shiga kullum motocin nan zai zo ya ba da babura, ya kuma ki wani ba wanda za a ba. To ni na ba wanda za a ba.
Autan Ɗan Digiri ne ke kafa.
Ka ce ɗan soja ya kawo nasa sabo yawa ha in nan kawai ɗan soja ya ce zai ba da babura guda uku, amma ga ɗan dambe to ni ba san ko na ina ba ne ba. Ha mai ba sa Abba ne
Autan Ɗan Digiri.